Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa al'ummar jihar Kano, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kwana biyu ba mu samu mun tuntuɓi juna ba saboda uzurarruka. A haƙiƙanin gaskiya, yau da safe wani abokina kuma ɗan jam'iyyar APC ne a jihar Kano ya kira ni, yake ce mini ai bai ji ra'ayina akan hukunci da aka yi na sanatan Adamawa, wanda shi a tunanin shi kamar hukuncin yana da kamanceceniya da shari'ar Kano. Sai na ce mishi, to ai ni na zaci ma za ka ce mini a tsorace kake ganin cewa wannan sanata ne na Adamawa na APC wanda kotun tribunal ta ba shi nasara, amma saboda yadda aka yi ƙorafe-ƙorafe na zargin cewa alƙalan kotun tribunal a jihohi daban-daban sun karɓi cin hanci, sun yi shari'un da ake gani za su lalata kimar ɓangaren shari'a a Najeriya. Shi yasa aka ɗauki matakin cewa duka shari'un ɗaukaka ƙara an mai da su Abuja, duka na arewacin Najeriya Abuja za a yi, su kuma na kudancin Najeriya za a yi a Lagos. Na ce na zaci wannan ne ma ya firgita ka, ganin cewa da aka je kotun ɗaukaka ƙara ta warware abin da ita kotun tribunal ta yi da ire-iren wannan, tunda ko mu a nan jihar Kano gashi nan mun gani a abin da aka yi a kes ɗin Tarauni da aka je kotun ɗaukaka ƙara ta warware, da wurare daban-daban yanzu ana ta samu kotun ɗaukaka ƙara tana ta warware da yawa daga cikin hukunce-hukuncen da kotunan tribunal suka yi a jihohi daban-daban. Sai na ce na zaci ma akan haka za ka yi magana. Sai na ce amma to bisa ga fahimtata da kuma yadda na karanta takaddu da hujjoji da hukumar zaɓe ta aike wa kotun ɗaukaka ƙara da dalilanta na ɗaukaka ƙara akan bata yadda da hukuncin da aka yi a jihar Kano ba, ba shi da alaƙa da kes ɗin Adamawa. Domin idan yanzu hukumar zaɓe ta ce ni dai ni ce na yi zaɓen Kano, kuma a sani na Alhaji Abba Kabir Yusuf da jam'iyyarsa ta NNPP a zaɓen gwamnan jihar Kano da aka yi a 2023 sun samu halattattun ƙuri'u 1,019,602. Hukumar zaɓe ce take faɗar haka. Kuma a sani na ba a cikin ƙuri'un nan babu wata ƙuri'a da za a ce ba mai kyau ba ce. Kuma ikirari da ita kotun baya ta yi na cewar saboda ba wasu ba stamp, ƙuri'u 165,000 ba stamp, wasu ba signature, wasu babu date. Ta ce babu wata doka da ta san da ita, babu wannan dokar da ta ce wai don ƙuri'a ba signature, ba date, ba stamp, wannan ƙuri'ar wai ba mai kyau ba ce. Hukumar zaɓe ta ce babu wannan dokar. Hasali ma ita ce ta yi INEC guideline ko INEC manual, wanda a ciki ne ta ce a sa kwanan wata, a saka stamp, a saka hannu a bayan ballot paper. Ta ce amma shi wannan manual ɗin dokar zaɓe ta fassara matsayinsa, tunda sashe na 134 ƙaramin sashe na biyu na dokar zaɓe ta faɗa cewa dan an saɓa wa manual ɗin INEC, an yi kuskure gurin tabbatar da an yi abin da ya ce, in aka yi kuskure, dokar zaɓe wannan sashe na 134 ƙaramin sashe na biyu ya ce ba dalili ba ne, ba hujja ba ce da za a ce zaɓe yana da matsala. In ji hukumar zaɓe, na gaya mishi wannan. Saboda haka kasancewar halattattun ƙuri'u ne Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ci, baya nufin cewa a wata jihar, a wani gurin, a wani zaɓen ba za a samu wanda Aka yi zaɓe da wasu ƙuri'u da ake tunani suna da matsala. Wannan ruwan hukumar zaɓe ce, in ta ga dama ta fito ta ce eh, halattattu ne ko ba halattattu ba ne. Amma a matsala ta Kano, wanda aka ɗora wa alhakin ita ce hukumar zaɓe. To yanzu gashi ta tunkari kotun ɗaukaka ƙara, ta ce ita a saninta babu wata ƙuri'a da shi Injiniya Abba Kabir Yusuf a cikin miliyan 1.19 nan da za a ce haramtacciyar ƙuri'a ce. Wannan shine matakin hukumar zaɓe, kuma ta tafi da hujjoji, da hujjojin shi ma lauyoyin Injiniya Abba Kabir da na NNPP. Na gaya mishi haka, na ce to ni ban san babu wani kamanceceniya tsakanin waɗannan shari'u guda biyu. Tunda ga masu abu da abinsu dai yanzu su ne suke magana, sun kawo hujjoji bila adadin na tabbatar da cewa suna nan akan bakansu cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf halattaccen zaɓe ya ci. Wallahi kawai sai ya ce mini ai hankalinsu ba a tashe yake. Kwana biyu ba na ganin ma sun yi shiru. Na ce to ai ni ba bibiya nake ba Alhaji, ana ta kai da kawo. So da yawa in ka ga na yi abu na sa a social media, wani lokacin ko comment ɗin ma ni ba na duba. Ba zan san ko kuna motsi ko ba kwa yi ba, ba zan sani ba, abubuwa sun yawa. Ya ce wallahi hankalinsu a tashe yake. Ya ce ba irin abin da manyansu ba su yi ba a kan kada a bar INEC ta ɗaukaka ƙarar nan, amma suka kasa nasara. Ya ce an saka lauyoyinsu suna ta bincike su ga kuskure, domin yanzu su abin da suka zuba ido kawai a samu kuskure gurin yadda aka yi filing appeal ɗin. Amma kuma appeal ɗin guda uku da duka INEC ta yi da NNPP da Abba Kabiru Yusuf duka babu matsala, an riga an gama. Kuma hujjoji an fito da gamsassun hujjoji da sun tayar musu da hankali. Ya ce a cikin irin wanda suke tuntuɓa na a taimake su, ko wanda ya ce musu gaskiya an zo gaɓar da ba wani abu da za a iya musu. Domin kamar misali, ya bani misali ya ce kamar wanda yake gaya musu ya ce a matsayin shi na tsohon malamin jami'a wanda ya kai har mataimakin vice chancellor, ya ce kamar a yanzu ne babbar jami'a sai ka ce kana da yaro da yake neman admission, amma ba ka da ba yaron nan credit ɗin shi uku, kuma babu maths, babu English. Ya ce to duk yadda vice chancellor ya kai da sanka, zai gaya maka ƙiri-ƙiri ya ce wallahi ina son bashi abin nan amma babu kafa. Ya ce wallahi haka ya ce musu kamar haka ne yanzu matakin shari'ar Kano. An je matakin da ba abin da za a iya musu domin an riga an ƙure musu. Duk ta yadda za a yi tunanin za a taimake su babu wannan kafar. Ya ce to amma dai su ba su karaya ba tunda su sun riga, yake gaya mun manyan sun riga sun saba da coge da duk harambe da duk wani abu. Har yake tsokana ta yake cewa kamar yadda ka sani su gaskiya ba wata kunya duniya ce ta dame su ba. Su sun fi son kawai da abin da burinsu suke so kawai a musu. So har yanzu ba su haƙura ba. Daga waccan hira ta maganar shari'ar Adamawa ya gaggaya min abubuwan da suke faruwa sosai. Saboda haka ni ban ga wani bambanci, ban ga wani alaƙa tsakanin shari'ar Adamawa da abin da yake faruwa a jihar Kano ba. Tunda in dai doka da hujjoji ne za su yi aiki. So magana ta gaskiya ƙwararrun lauyoyi ma sun riga sun faɗa. Kuma ga shi na yadda ake ta jin matakin ƙwararrun lauyoyi a kan shari'ar da aka gabatar ta Kano. So kullum mu dai addu'ar mu shine Allah Ubangiji ya tabbatar da abin da yake shine adalci. Duk abin da yake zalunci ne Allah ya karya shi. Duk mutumin da yake ganin shi yana ƙafafa da tunƙaho da zalunci, Allah Ubangiji ka karya shi, ka karya wannan zalunci nashi. Allah kada ka bar zalunci ya tasiri, Allah ka tabbatar da adalci a jihar Kano da Najeriya da duniya baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.